بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
La'asariya ta Lahadi, daidai da 14 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1445, daidai da 24 ga watan Maris shekara ta 2024, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 315, 315 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda wannan shine karatu na 14 na wannan wata mai albarka na Ramadana na wannan shekara, a inda muke cikin suratul Baqara a ƙarƙashin aya ta 112 ko 13, 213, inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana cewa al'umma asalinta al'umma ce musulma, suna kan tafarki ɗaya miƙaƙƙi, suna bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, suna bin annabawa da manzanni. Kafin lokaci ya ja ya shuɗe, sai ya kasance an rarrabu, suka fara bautan gumaka. Sai Allah Maɗaukin sarki ya fara turo annabawa, ya fara turo manzanni, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta'ala yake cewa kanan nasu ummatan wahidatan, cewa mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai suka sassaɓa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawa suna masu bishara, sa'annan kuma suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar tare da su littafi da gaskiya, liyahkuma bainan nas, saboda su hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suke saɓani cikin sa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, ba fa wasu ne suka yi saɓanin ba face waɗanda aka bai ma waɗannan littattafai, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, bayan hujjoji da dalilai bayyanannu sun zo musu. Kuma dalilin da yasa suka yi wannan saɓanin shine zaluncin da ke tsakaninsu. Fahada Allahu alladhina amanu, amma da ikon Allah, Allah sai shiryar da waɗanda suka yi imani bi makhtalafu fihi min alhaqqi bi idni, sai shiryar da waɗanda suka yi imani cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa daga gaskiya ko cikin gaskiya da izininsa.
Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki mai ƙaƙi. Babban malami Ibn Kathirin a cikin wannan littafi na Umdatu Tafsir yake cewa Rawa Ibn Jarir, ya ce sayyidul mufassirina Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito an Ibn Abbas zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa kana baina Nuhin wa Adam asharatu qurun ko asharata quruni. To tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam akwai karnoni guda 10. Ma'ana turo annabi Adam da Allah maɗaukin sarki ya yi, to sai da ƙarni ɗaya, biyu, uku har 10 suka shuɗe kafin Allah maɗaukin sarki ya turo annabi Nuhu. Wanda annabi Nuhu shine annabin Allah manzo na farko da Allah maɗaukin sarki ya turo. Ya ce kulluhum ala shari'atin min alhaqqi, dukkanin waɗannan ƙarnin tun daga kan annabi Adam har kan ƙarni na 10 suna kan shari'a ce ta gaskiya. Ma'ana kun ga asalin halittar da Allah maɗaukin sarki ya wa ɗan Adam, ya halicce shi akan fitra. Wannan shi ke nuni akan ko kuma hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, babu wani abin haihuwa face ana haihuwan shi ne akan fitra. Da za a ƙyale shi idan ya taso addinin musulunci zai yi, da za a ƙyale shi idan ya taso sallah zai yi, zakka zai yi, azumi zai yi, aikin hajji zai yi, dukkanin shari'ar musulunci ita zai bi. To amma ana samun wasu forces ne da suke gurɓata shi, waɗanda wannan forces ɗin shine iyayensa da kuma al'umman da yake cakuɗeɗeniya ko zaune a cikinsu. To sai su yahudantar da shi ko su mai da shi ba nasare ko su mai da shi ba majushi. Amma asali addinin Allah ake, musulunci ake yi. To shine yake cewa kulluhum ala shari'atin min alhaqqi fakhtalafu, sai suka yi saɓani, wane ya fara bautan gumaka, wane yana bautan shehinnai, wane yana bautan rana, wane na bautan wata, wane na bautan kaza, suka ƙirƙiri shirka. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina, sai Allah madaukakin sarki ya turo da annabawa suna masu bishara kuma suna yi musu gargaɗi. Qala wa kadhalika hiya fi qira'ati Abdullah kana an-nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Cewa haka karatun yake a ƙira'an Abdullahi, yake cewa kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Kamar bayanin da muka yi a jiya ne, wannan fa'ul din fa'ul atifa ce, al'atifa ce a nan, wanda ma'tuf din mahdufi ne, wanda ake kaddarawa kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, kamar yadda wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. To annan sai yake cewa fakhtalafu, al'umma ɗaya ne. Shi yasa duk idan ana kira zuwa ga haɗin kai, to abin da za a kirayi al'umma zuwa gare shi wanda zai haɗa kansu shine a koma asali, a koma farko, a koma tushe. Wanda tushen shine ne bautan Allah shi kadai. Duk wani wanda ya ƙirƙiri wani abu wanda ba bautan Allah kaɗai ba, to shine ya samar da ko ya haifar da rashin haɗin kai da kuma saɓani. Shine ya haifar. Amma asali bautan Allah maɗaukin sarki ake yi. Yace wa rawahu al-hakim wa qala fi sahihin wa qala sahihun wa lam yukharrijahu. Yace Imam al-Hakim ya ruwaito shi, ya ce sahihi ne, amma Bukhari da Muslim ba su da shi ba. Wa qala al-Awfi, ya ce Imam al-Awfi ya ce an Ibn Abbas kana an-nas ummatan wahida yaqulu kanu kuffaran. A wata fassarar daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Imam al-Awfi yake cewa kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya ne, ai kanu kuffaran. Muna fahimta, sai ya ce shi sun kasance kafirai ne. To da yake Ibn Kathirin idan ya kawo maka fassara sai ya tarjihin wacce take daidai, ya bi ka'idan tarjihin fassara na malamai, musamman malaman usulul tafsiri, sai ya dinja yadda fassarar take daidai. Yace wal qawlul awwal an Ibn Abbas asah sanadan wa ma'nan. Yace maganan farko da aka samo daga sahabi Abdullahi dan Abbas, muna fahimta, ita ce fi inganci a wajen sanadi ko isnadin da kuma ma'anan. Li'annan nasa kanu ala millati Adam, ya ce domin farkon halitta Allah madaukin sarki da ya halicci annabi Adam Zurriyan Annabi Adam kaf ɗinsu sun kasance akan tafarki ne na Annabi Adam. Wannan Annabi Adam me yayi? Musulunci yayi. Haka zalika dukkanin annabawan da Allah maɗaukin sarki ya turo da dukkanin manzannin da Allah maɗaukin sarki ya turo, musulunci suka yi. To sai yake cewa li annan nasa kanu ala millati Adam hatta abadul asnam, har sai da lokaci ya shuɗe, muna fahimta, sai suka fara bautan gumaka. Fa ba'atha Allahu ilaihim Nuha, sai Allah maɗaukin sarki ya turo musu dawa Annabi Nuhu. Shine manzo na farko da Allah maɗaukin sarki ya turo, Annabi Nuhu kenan. Shi yasa maganar sahabi Abdullahi dan Mas'udin a ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukin sarki, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah yake cewa alam ya'ni lil ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su raurawa da ambatan Allah, wa ma nazala min alhaqi, da kuma abin da Allah ya saukar na gaskiya. Sai ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, ya ce kada fa su kasance kamar waɗanda aka bai wa littafi a baya, fa qala alaihimul amadu, da lokaci ya tsawo, kuna fahimta, fa qasat qulubuhum, zukatan sai suka kekashe, wa kathirun minhum fasiqun. Allah ce da yawa daga cikin su mutanen banza ne, fasikai ne. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud a ƙarshen ayan nan yake cewa dududu da musuluntan mu fa da saukar da wannan ayan shekaru 4 ne kawai. Shekaru 4 ne. Allah yake tsawa ya ce kada su kasance kamar waɗanda aka bai wa littafi a baya, lokaci ya tsawo, muna fahimta, sai zukatan suka bushe. Shi yasa koyaushe ana so ka riƙa sabunta imaninka, ka riƙa renewing imaninka ta hanyar karatun Alƙur'ani da zikiri. Babu abin da zai inganta maka imani fiye da Alƙur'ani, domin Allah ce wa ma nazala min alhaqqi. Muna fahimta? Shi yasa akwai hadisi wanda ne ishara da shi kwanakin baya. Hadisi ne da Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi. Hadisi ne mai ban tsoro, yake cewa wallahi da a ce ana haihuwar mutum kai tsaye daga haihuwar shi ya faɗi akan goshin shi ne wa Allah sujjada, bai ɗago daga sujjadan nan ba har sai tashin ƙiyama, da sai ya yi nadama akan aikin shi ran tashin ƙiyama, sai yi nadama ina ma da ya ƙara aikin alkhairi. Ku duba ku gaba, yanzu aka haife shi, yanzu ya faɗi wa Allah sujjada, ko in ya ko kuka bai ba, ya faɗi kan goshin shi ne wa Allah sujjada, yana kambama Allah, yana tsarkake Allah a cikin sujjadan shi. Allah ya tsawaita rayuwar shi har ya tsufa. Muna fahimta? Aka tashi kiyama yana haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi sai ya nadama. Wannan gaba ɗaya rayuwar nashi ya ba da gaba ɗaya wajen bautawa Allah. Ina ga kai da ni? Ina ga kai, ina ga ni? Wanda minti nawa kake in ka zo sallar asuba? Minti nawa kake azhar, la'asar, magriba da isha? Mintuna nawa kake yi? In ka tafi rayuwar duniya shikenan, baka ƙara waiwayo Qur'ani sai Ramadana zuwa Ramadana. To don haka lokaci yana ja, ka riƙa sabunta imaninka saboda kada ya koɗe, kada imaninka ya gushe, ka riƙa sabunta shi. Wannan shine abin da ya samu Ahlul kitabi waɗanda aka bai wa littafi kafin mu, abin da ya same su kenan. Fa qala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, ya ce da yawa daga cikin su mutanen banza ne. To yanzu kun ga daga turo Annabi Adam aka samu ƙarni ɗaya, biyu, har zuwa ƙarni 10, dukkaninsu akan tafarki na bautan Allah kaɗai suke yi. To mutane daga baya sai suka fara saɓani, wane yake bautan gumaka, wane yana bautan kaza, sai Allah maɗaukin sarki ya turo musu Annabi Nuhu. Yanzu kun ji a cikin Suratul Nuh, haka ne, yadda Annabi Nuhu ya fama da su, ya musu wa'azi, ya bi su ɗaiɗai, ya tara su a jama'a, ya yi musu ba yadda bai ba, kowane lokaci da safe da daddare ya yi musu.
In ya zo ya nemi sai su sa hannaye su toshe kunnuwansu. Kar ku yadda ku bar wani, kar ku yadda ku bar wani. Annabi Nuhu ya ƙoƙarin da ya yi. To a haka sai Allah maɗaukin sarki ya shiga turo annabawa da manzanni. Dukkanin annabawan da manzanni idan suka zo suna so su tabbatar da mutane su dawo kan bautan Allah shi kaɗai ne wanda yake asali. Shi yasa Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut. Yake cewa fa kana awwalu rasulin ba'athahu Allah ila ahli al-ard. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya turo zuwa ga mutanen duniya. ولهذا قال, shi yasa Allah yake cewa wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar tare da waɗannan manzannin. Muna fahimta, littattafai, ma'ana jinsi ne na littafin da Allah yake saukar wa kowane annabi, bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi, saboda su yi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu, za a bauta muwa. Wani yana cewa a hada da bautar rana, a wata za a bauta muwa. To sai a duba a ga wannan littafin da Allah maɗaukin sarki ya turo wannan manzan da shi, menene abin da yake na daidai. Littafin ne za a yi hukunci da shi. Sai Allah ke cewa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Ba fa su tashi saɓani a ciki ba sai da Allah maɗaukin sarki ya turo musu da hujjoji gamsassu. Shi yasa duk waɗannan malamai ko suke cewa Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara gaba ɗayansu, muna fahimta, an riga musu iqamatul hujja, saboda ai Allah ya turo da littafi kuma ya turo musu da me? Manzanni. Dan haka an riga musu iqamatul hujja. Me yasa suke wannan sabanin? Baghyan bainahum, saboda zalunci da suke a tsakaninsu. Ai min ba'di ma qamat alaihimul hujaj wa ma hamalahum ala dhalika illa al-baghy min ba'dihim ala ba'd. Ba su tashi sabawa ba sai da aka yi musu iqamatul hujja, hujjoji gamsassu, aka isar musu da saƙon, kuma ba komi ne ya ja su su riƙa saba wa Allah maɗaukin sarki ba sai zaluncin da suke wa junansu. Hada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idni. Sai Allah maɗaukin sarki ya shiryar da waɗanda suka yi imani duk yadda aka kaɗa aka raya aka saba, to sai ga Allah ya shiryar da su zuwa ga tafarki ne miƙaƙƙe. Za mu zo mu ji a cikin wannan karatun namu insha Allah asbabul ikhtilaf, menene sabuban da ke sa a yi saɓani, me athari, atharul ikhtilaf, me sababi ko kuma athari, muna fahimta, end result, menene yake janyowa a cikin al'umma, ya kuma ake magance saɓani. Ku sani asali saɓani fa Allah maɗaukin sarki ya riga ya kaddara za a yi saɓanin nan. Shi yasa Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannam mil jinnati wan nasi ajma'in. Allah maɗaukin sarki ya kaddara za a yi saɓani saboda wuta ta samu kasanta, aljanna ta samu mai kasanta. Allah ya riga ya kaddara. Kuma babu yadda za a yi saɓanin nan ka ce duka daidai ne a cikin saɓanin, domin akwai sabuban da ke sa a yi saɓanin. Akwai wanda saɓanin ya faru ne saboda gurɓacewar usul ɗin shi, asalin shi gurɓatacce ne. Yanzu misali Nasara da Yahudu, ai sun an samu saɓani da su ne saboda asalinsu ne ya gurɓace. Me asalin nasu? Saboda sun sa cewa akwai wasu alloli koma bayan Allah maɗaukin sarki. Daga cikin conditions ɗinsu da ƙa'idoji na aƙidunsu akwai cewa alloli uku ne. To kun ga tun daga nan wannan saɓani is incurable. Muna fahimta, ba za ka taɓa iya curing ɗin shi ba. Za a yi curing ɗin shi ne daga ranar da shi ba nasaran ya dawo ya ce ya gano asalin abin da yake daidai shine Allah ɗaya ne. Amma babu yadda za a yi a ce shi da ya tafi akan cewa alloli uku ne, wane da ya faɗa cewa ai Uzairu ɗan Allah ne, muna fahimta, sai a ce to kai da ka tafi akan Allah ɗaya ne, to ka zo mana ku sassauta. A wannan saɓani is incurable, it cannot be cured. Babu yadda za a ce a bari a zo a ɗan yi kwaskwarima a gyara, ba zai gyaru ba. Ya riga ya ɓaci tun asali, to haka kuma za a ci gaba da tafiya a ɓace ɗin.
Muna fahimta? To menene yake gaskiya? Sai a koma a ga menene asali. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyina. Asalin shine akan addinin Annabi Adam suke, shine musulunci da bautawa Allah shi kadai. Duk abin da ya ɓangare daga wannan tafarkin na daidai, to shine ya kawo saɓanin, amma daidai din shine abin da yake asali. Muna fahimta? To fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafa fihi min alhaqqi bi'izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah madaukin sarki yana shirye da wanda ya zo zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Rawa Abdurrazzaq an Abi Hurairata fi qawlihi fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi'izni. Abdurrazzaq as-San'ani ya ruwaito hadisi yake cewa a faɗin Allah fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni, qala, yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, nahnu awwalun nasi dukhulan al-janna, bayda annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim, فهدانا الله لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، فهذا اليوم الذي اختلفوا فيه فهدانا الله له، فالناس لنا فيه تبع، فغدا لليهود وبعد غد للنصارى. النبي صلى الله عليه وآله وسلم cewa نحن الآخرون الأولون يوم القيامة. Manzon Allah ya ce mu ne al'umman ƙarshe, amma wanda za a ba first consideration ran tashin kiyama. Kai, watan annabi ɗan gatan Allah ne ba. Mu ne al'umma ta ƙarshe, amma kuma mu za a fara mai sauraro ran tashin kiyama. Wannan ke nuna maka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiman shi a wajen Allah. Yanzu ranar tashin alkiyama kowane annabi ta kulle mishi, kowane manzo ta kulle mishi, kowa ta kan shi yake yi. A lokacin da al'umma suka taru, na farkonsu da na ƙarshe, mutane da aljanu suna jiran a zo a fara musu hisabi. Lokacin Allah maɗaukin sarki ya fusata, ya fushin da bai taɓa yin irin shi ba, kowa tsoro yake ji. Ba ku ji manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa da'watur rusuli yawma idin Allahumma sallim sallim. Annabawan karan kansu da'awarsu da suke shine Allah ya kiyaye, Allah ka tsare, Allah ka tsare. Wannan ita ce da'awar annabawa. Mutane su gangami su je wajen Annabi Adam su yabe shi, su ce kai ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da hannayen shi, ka je ka nema mana ceto a wajen Allah a fara hisabi. Annabi Adam ya ba su uzuri, su je wajen Annabi Nuhu ya ba su uzuri, su je wajen Annabi Musa ya ba su uzuri, su je wajen Annabi Isa, duka annabawa ulul azmi minar rusul sai sun kewaye su gaba ɗaya suna ba su uzuri. Amma suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Allahu akbar. Annabi sallallahu ɗan gatan Allah ne. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wa Allah sujjada. Kun ji, annabi kadai za a saurara ran tashin kiyama. Duka annabawa ga su, amma manzon Allah za a saurara. Shi yasa in ka bi annabi ka dace wallahi. Shi yasa Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kana bin manzon Allah ka shari'a. Wace shari'a kake nema bayan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Dan haka gashi annabi ya faɗi wa Allah sujjada. Ya ce za a kimsa mishi wasu kalmomin da a lokacin da yake faɗin wannan hadisin manzon Allah bai san su ba. Allah maɗaukin sarki ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuqa washfa'tu shaffa. Ce ya kai Muhammad daga kanka. Yace wasal tuqa, tambayi duk abin da kake so a baka za a baka. Sannan washfa'tu shaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi kalmar shi ta farko shine Allahumma ummati. Sallallahu alaihi wasallam, Allah al'ummata, al'ummata. To sanadiyan wannan al'umman manzon Allah, Allah sai ya fara hisabi zakat. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma da Allah ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To sai a fara hisabi. Kun ga wannan asadiyar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya consider dukkanin al'ummomin. Shi yasa in ka samu kanka cikin al'umman annabi ka gode wa Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Da haka kun ji manzon Allah ke cewa nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, mu ne al'umman ƙarshe ko, amma ran tashin kiyama mu za a fara saurari. Yace nahnu awwalun nasi dukhulan aljanna, ya ce mu ne tawaga na farko da za mu fara shiga aljanna. Duk idan an gama taga tagan kiyama, an gama hisabi, kai hatta siraɗi al'umman Allah za su fara wucewa. Siraɗi ma ai mun karanta hadisin Bukhari ko, siraɗi ne za al'umman manzo Allah za su fara wucewa sallallahu alaihi wasallama. An wuce siraɗi, an yi kaza, an yi kaza, sai a zo kuma shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kwankwasa ƙofar aljanna, a tambaya a ce wani ne, ce Muhammad ne, a ce dama ba umurce mu buɗe ma kowa ba kafin kai sallallahu alaihi wasallama. Da haka kun ga idan ka samu kanka cikin al'ummar manzo Allah, zaka iya riga sauran al'ummomin mai shiga aljanna. Yace bai da annahum utul kitaba min qablina, ke duk da cewa an ba su littattafai a gabaninmu, wa utinahu min ba'dihim, kuma an ba mu mu a bayansu, fa hadana Allahu lima ikhtalafu fihi min haqqi bi idni. Duk inda suka yi saɓani a kai, sai Allah madaukin sarki ya datar da mu. An ba su kaza suka ce a, suka saba, manzo Allah ya zo aka ba shi sai ya dace. An ba su kaza suka saba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suka dace. Yace fa hadha al-yawm alladhi ikhtalafu fihi fa hadana Allah lahu. Yace kun ga wannan ranar Juma'a kenan fa. Yace rana ne da suka yi saɓani a cikin sa, an ba su suka botsare. Muna fahimta, Yahudawa suka zaɓi ranar Asabar, Nasara suka zaɓi me? Ranar Lahadi. A cikin wannan karatun namu insha Allah akwai wasu maganganu da zan ɗan karanto mana kaɗan daga cikin wani littafi, Al'adillatu Shar'iyya ala tahrimi muwafaqati al-yahudi wan nasara fil utlati al-usbu'iyya. Haramun ne ka dace da Yahuda Nasara wannan hutun da suke na mako. Yau la dubu. To amma aka kaga ba maka ba da zaka yi ba. Ka'idan shine idan kana gudanar da aikinka na private, duk yadda ka samu dama suka cuso aqidarka a ciki. In makaranta kake da ita ka cuso, idan wajen aiki kake da shi ne ka cusa, in kaza kake da shi ka ƙoƙari ka kauce ma wannan. Saboda su hatta hukuncin kisa suke wa mabiyansu idan suka yi aiki ran Asabar. Ku koma ku ga littafan su gani. Kisa. To don haka asali ranar Juma'a ce ranar da take da falala da daraja da kima a wajen Allah maɗaukin sarki. Su Yahudawa sai suka kauce wa ranar, Nasara ma sai suka kauce wa ranar, Allah maɗaukin sarki sai ya ba mu ranar. Yace fa hadha al-yawm alladhi ikhtalafu fi fa hadana Allahu lahu. Allah sai ya shiryar da mu zuwa ga wannan rana. Fannasu lana fihi taba. Yace wallahi sai dai su biyo bayan mu a wannan ranar, ba dai mu bayan su ba. Fa gadan lil Yahudi, ya ce kun ga yau ɗin nan namu ne Juma'a, to suna biyo bayan mu ne. Gobe na Yahudawa ne. Wa ba'da gadin lin nasara, ya ce jibi kuma bayan gobe kenan ta me? Ta Nasara ce. Yau ta Nasara ce Lahadi, haka ne? Asabar kuma ta mece ce? Ta Yahudawa. Juma'a ta me? Ta musulmi na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda yake Abdurrazzaq ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi ma, kuma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa qala Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslam yake cewa fakhtalafu fi yawmil juma'a, sai suka saba, muna fahimta, a ranar Juma'a. Fattakhadha al-yahud yawm as-sabt, Yahudawa sai suka zaɓi ranar Asabar, wan nasara yawm al-ahad, sai Nasara suka zaɓi ranar Lahadi. Fahadallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al yawm al-juma'a, sai Allah madaukin sarki ya shiryar ya datar da al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a. Wa ikhtalafu fil qibla, to kun ga sun saba a me? A rana, haka ne? To haka zalika alqibla sai suka saba. Fastaqbalat an-nasara al-mashriq, su Nasara in suka tashi sai suka fuskanta ina? Mahuda rana, al-mashriq. Wana fahimta? Wal yahud Baitul Maqdis, Yahudawa kuma sai suke fuskantar mi? Baitul Maqdis. Yake cewa fahadallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil qibla, sai Allah madaukin sarki ya shiryar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su fuskanci al-qibla, su fuskanci ina? Ka'aba. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama, muna ganin jujjuyawan fuskanka a cikin sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, kana dai buri da fata da shauƙin a ce ka fuskanci ina? Kaba. Yace da sannu za mu juyar da kai alƙiblan da kake so ka yarda da ita. Nan take sai Allah ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram. To da haka kun ga asali alƙiblan nan ne dacewar. Kuna fahimta? Sai Allah ya umurce sai suka kauce. Wannan sai suke fuskantar al-mashriq, waɗannan kuma suke fuskantar me? Baitul Maqdis. Waqtalafu fi salah, haka zalika a fannin sallah sai suka saba. Fa minhum man yarka wa la yasjudu, wa minhum man yasjudu wa la yarka, wa minhum man yusalli wa huwa yatakallam, wa minhum man yusalli wa huwa yamshi. فهدى الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم للحق من ذلك. A sallah ma Allah ya umarce su sallah, daga cikin su sai su ɗauki abin da suke so su yi. A cikin su akwai wanda yake sallah zai ruku'u ba zai sujjada ba. A cikin su kuma akwai wanda zai sujjada ba zai ruku'u ba. A cikin su akwai wanda yake sallah yana magana. A cikin su akwai wanda yake sallah yana tafiya. To fa hadallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukin sarki shirye da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lil haqqi min dhalik. Ana fahimta akan abu da yake gaskiya a cikin sallah. Kuma komai sun saba, ranar Juma'a sun saba, haka ne, sun saba wajen alƙibla, sun saba wajen sallah. To bari mu ji a cikin azumi. Waqtalafu fi siyami, sai suka ƙara sabawa a cikin azumi. Fa minhum man yasumu ba'd an-nahari, daga cikin su akwai wanda in ya tashi zai zaɓi wani lokaci ne na rana na yini ya ce zai azumce shi. Misali daga ƙarfe 6 zuwa 12 shi azumin shi kenan. Ko kuma ya ce daga 12 zai azumi zuwa ƙarfe 2. Yawa shi kame bakin shi kenan da zai a daidai wannan lokacin. Wa minhum man yasum ba'd an-nahar wa minhum man yasum an ba'd at-ta'am. Daga cikin su akwai wanda in ya tashi zai ce azumin shi abinci ne kawai solid ba zai ci ba. Ai suna dry fasting ko? Yawa solid abinci ne kawai mutum ba zai ci ba, amma zai sha ruwa, zai sha drink duk wanda yake so. Kila wawancin sa ya ce to bari a dama mishi hura da nono ya sha. Kun ji ba? Ka wato Allah mun gode maka kawo cin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kun ji, wa minhum man yasumu an ba'd at'am fa hada Allah ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lil haqqi min dhalik. Sai Allah madaukin sarki ya shirya da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zama kan daidai. Wa ikhtalafu fi Ibrahima, suka yi saɓani tattare da Annabi Ibrahim. فقالت اليهود كان يهوديا وقالت النصارى كان نصرانيا وجعله الله حنيفا مسلما. Yahudawa suka ce kai Nasara ku bar wannan fagen ba naku ba ne, Annabi Ibrahim namu ne, Yahudu Yahudi ne. Nasara suka ce ƙarya kuke Yahudawa, ai ba Nasari ne ba naku ba. Sai Allah ya raba musu gardama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikina. A wata aiki ta inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu. Allah ya rawa musu gardama fa, ya ce ma kana Ibrahimu Yahudi, ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan ba nasari ba ne, walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce hanif ne, ya fuskanci Allah shi kadai baya shirka, musliman ya sallama wa Allah musulunci yayi, musulmi ne, wa ma kana minal mushrikina, ya ce ko ba mushriki ba ne, ko mushrikai ne. Dan haka Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Yace inna aulan nasi bi Ibrahim, barku kuna ta jayayya, wanda fa yafi cancantuwa da Ibrahim lallazina taba'uhu, ai wanda yafi tafarkin shi ne. Waye bi tafarkin shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'umman shi.
Ba umarni Allah ya bashi ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, sannan ya ce wattabi' millata Ibrahima hanifa. To dan haka a nan ke cewa annabi inna awlan nasi bi ya ce lillazina taba'u, sai ya ce wa hadha an-nabiy, waɗanda suka bi shi ne. Annabi suna cikin wanda suka ba Annabi Ibrahim ko ba su ciki? Yana cikin su. Sannan sai Allah ya ƙara ware shi ce wan nabiyyu, da wannan annabin, ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. To don haka duk abin da aka yi saɓani taga taga, Yahudawa sun ja gefe sun ja tunga, Nasara sun ja gefe sun ja tunga, to za ka ga musulunci Allah ya datar da mu musulmi. Duk abin da musulmi suke a yau wanda ke shari'a ce ko, to dataccen al'amari ne daga wajen Allah. Shi yasa me yasa za ka zama Yahudawa sun hure maka kunni, kana kwaɗayin aikinsu, kana kwaɗayin wannan ɗinsu, kana komi kana kwaɗayi? Shi yasa bin tafarkinsu ba ƙaramin masifa ba ce ba. Shi yasa Ibnu Taymiyyah, Allah ya saka mishi alkhairi ya gafarta mishi, ya ce iqtida'u sirat al-mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Ya rubuta littafi haka, ya ce bin tafarki miƙaƙƙi sannan kuma ka saba wa tafarkin ƴan wuta, su ne Yahudawa da Nasara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake saba musu cikin dukkanin al'amuransa ba. Dukkan al'amura manzo Allah yana saba musu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. فهدى الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم للحق من ذلك، واختلفوا في عيسى عليه السلام. Sai suka yi saɓani tattare da Isa alaihi salatu wassalam. Fa kazzabat bihi al-yahud, Yahudawa suka ƙaryata Annabi Isa, wa qalu li ummihi buhtanan azima, suka faɗi maganganu tattare da mahaifiyar Annabi Isa wanda yake ƙage ne, ƙazafi ne mai girma. Wal ja'alathu an-nasara ilahan wa walada. Nasara sai suka ce a ku Yahudawa da kuke tsinewa Annabi Isa albarka, ku tsinewa mahaifin shi albarka, a ai yanzu sai suka rungume, suka mai da shi Allah, suka mai da shi kuma dan Allah. Wanda Allah ya saka wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da alheri, sai da ya rubuta littafi ba ya sa mishi suna Al-Jawab Sahih liman baddala din al-Masih, ingantaccen jawabi akan waye jirkita ya gurbata addinin Annabi Isa. Duk akwai tarihi akan haka ai. Bayan wafatin Ibn Taymiyyah suna tunanin cewa sun samu sauƙi, suna farin ciki cewa wanda ya shaƙe musu wuya ya tafi, yanzu za su ci karensu ba babbaka. Sai aka sake jefo musu wani missile ɗin. Shine Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta littafi ya sa Hidayatul Hayara fi Ajubatil Yahudi wan Nasara. Wa ja'alahu Allahu ruhahu wa kalimatahu. Sai Allah madaukin sarki ya ce ya Annabi Isa alaihi salatu wassalam rai ne da Allah ya halitta kamar yadda yake halittar sauran rayuka. Wa kalimatu, da kuma kalmar Allah ne ta kun, ai idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Fahada Allah ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-haqqi min dhalik. Sai Allah madaukin sarki sai ya shirye da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tare da haka, saboda Annabi Isa alaihi salatu annabi ne cikin annabawan Allah. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawuda, har zuwa ƙarshe Annabi Isa na cikin su. Muna fahimta? Dan haka annabin Allah ne, manzo ne na Allah madaukakin sarki. To sai faɗin Allah da yake cewa wa bi izni, ai bi ilmi, da Allah ke cewa bi iznihi fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni, malik cewa bi ilmi bima hadahum lahu. Allah yana sani da izinin shi ne, muna fahimta, aka shiryar da su zuwa ga wannan gaskiya. Wallahu yahdi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya so min khalqihi, cikin bayin shi, cikin halittunsa, ila siratin mustaqim. Ai walahu al-hukm wal hujjatu al-baligha. Allah shi ke hukunci, shi yake tsara komai, shi ke da hujja gamsasshiya.